Assalamu alaikum malam, barka da wuni.
Yawa, barka dai.
Da Allah ko za ka mana bayanin dangantaka ka da shi wannan ango?
Eh to, dangantaka ta da wannan ango dai abokina ne, dan uwana ne, makocina ne.
Masha Allah. To wani irin farin ciki za ka nuna akan wannan aure da aka ɗaura yanzu?
Eh to, gaskiya yana matuƙar cikin farin ciki ba ɗan ƙarami ba, wanda yake na ga ɗan uwana ya fita daga cikin wani yanki na sarƙaƙiya, amma Allah ya tafi shi zuwa wani bagire na cigaba. So kaga abu ne na jin daɗi wanda ban san yadda zai iya kwatanta shi ba.
Gaskiya ne. To da ƙarshe wani kira za ka yi da gare su da shi da amarya?
Eh to, kira na da zan yi gare shi da shi har zuwa ga amarya dai su ji tsoron Allah.
Masha
Su zanna kamar yadda addini ya karanta. Alhamdulillahi, yana da ilimi both side, Arabi da boko. So duk abin da za a ƙara gaya mai sai dai ƙara tuni. Kun san shi tuni an ce dama ka ci gaba da tunatar da mutum a kowane irin lokaci. To alhamdulillah, yana da ilimi ne, sai dai in gaya mashi cewa shi ƙara kulawa. Allah shi ba su zaman lafiya, ya ba da haƙuri.
Amin malam. To amma ba mu san sunanka ba.
Eh to, sunana Aminu Rabi.
Masha Allah. To wani kira za ka yi ga matasa waɗanda ba su kawo ga wannan bagiran ba?
Eh to, kira na gare su shine su yi ƙoƙari su shiga wannan bagire, su zo su kwashi ladar da ake kwasa, saboda lada ake kwasa, ga lada ga la'ada, amma har sai an yi haƙuri, saboda aure ya gadi haka. Irin su misali dai ga irin su dai ɗan hajiya nan ne Mustapha haka, da su Malam Gaye da su Sani Bala, da yake shi Sani Bala principal ne.
Masha Allah.
Insha Allah muna kira gare su, Allah shi auratar da su. Ba za su gane daɗin rayuwa ba, su gane me duniya take ciki ba, sai sun yi wannan auren. Ubangiji Allah shi auratar da su.
Masha Allah. To amin, mun gode malam.
Yawwa.
Assalamu alaikum malam, barka da wuni.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah malam, ko za mu iya sanin sunanka?
Eh, sunana Zubairu Idris, yayan ango.
Masha Allah.
Eh.
To kenan taƙaice yanzu masu kallo suna iya gane cewa yanzu suna tare da yayan ango.
Insha Allah.
Masha Allah. To wani irin farin ciki za ka nuna a yau wannan rana da aka ɗaura ma ƙaninka aure?
Watan wannan farin ciki a wannan rana ba zan iya misalta shi ba a wurina. Sakamakon shi dai angon ƙanina ne wanda ke bi mu, kuma shi ne last born ɗinmu a wurin mahaifiyar. Kaga ko ai ba ƙaramin abun farin ciki ba a ce da idanunmu mun ga aurensa, mun ga bukinsa. Kaga ko ba ƙaramin abun farin ciki ba ne. Eh.
To da ƙarshe wani kira za ka yi gare shi da shi da amarya ta?
Na. Da ƙarshe kiran da zan yi gare shi ne ya ji tsoron Allah, ya riƙe ta a bisa sunnan manzon Allah.
Ya riƙe amana yadda ya kamata gwargwadon.
Amana da yadda ya kamata.
Masha Allah. Malam, muna godiya. Ranka ko za mu iya sanin sunanka?
Sunana Habibu Alƙali.
Masha Allah. To masu kallo za su so su san dangantaka ka da wa'annan wa'anda aka ɗaura ma aure yau.
Alhamdulillah, muna tare da shi zaman uwa, ya koma dai kamar ɗan uwa. Shi a su ta zuwa na.
To da ƙarshe wani kira za ka yi da shi da amarya ta yi?
Kiran da nake yi, ina fatan Allah ya sanya alheri, ya ba da zaman lahiya, kuma sai a ta haƙuri. Dama in an ce a zo a zauna, a ce a zo a ɓata. Haƙuri dai shi ya kamata a sa gaba, kuma Allah ya sanya alheri, ya ba da zaman lahiya da zuriya ɗaya.
Masha Allah. Malam Habibu, muna godiya. Mai gida, barka da wuni. Allah ko za mu san sunanka?
Sunana Malam Yusuf Idris Auna.
Madalla. To da Allah ko za ka iya faɗa mu dangantakar ka da wannan ɗaurin aure da an kai da waɗanda aka ɗaura musu?
Ni ne babban wa ga shi ango Malam Abdullahi Yusuf.
Masha Allah. To matsayinka na babban wa, wani kira za ka yi ga shi ainihin wannan ango Abdullahi Yusuf tare da amarya ta?
Kiran da zai yi ma Abdullahi Yusuf da amaryarsa Bilkisu A gaskiya, alhamdulillah, mun gode Allah, kuma muna mai kiransu da su zanna lafiya, su haƙuri da juna, sannan Allah kuma ya ƙara buɗe na alheri ba su a ɗayewa abin da ake nema ga aure, Allah tabbatar musu da shi.
Masha Allah.
Insha Allah.
Alhamdulillah, malam, muna godiya.